لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da Banu Isra'il da kuma laifuffukan Banu Isra'il da irin uƙuban da ya biyo bayan waɗannan laifuffuka da Banu Isra'il suka yi. Sun yi laifi na farko, Allah ya saukar musu da uƙuba mai tsanani, suka gamu da yaƙi da kisan kiyashi mai muni, suka tuba suka koma zuwa ga Allah, al'amurra suka daidaita. Allah ya musu togaciya: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Bayan sun samu daidaituwan al'amurra, suka sake komawa cikin saƙon Allah da miyagun laifuffuka. Allah ya sake turo musu uquba na biyu na wannan kafiri da ya zo ya karkashe su, ya rushe gidajensu, ya rushe duk wani abu da yake da amfani gare su, ya kama matansu a matsayin bayi, ya kama 'ya'yansu a matsayin bayi. Bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, nan ma Allah ya sake daidaita musu al'amuransu. Asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku yana shirye ya ji kanku. Wa in udtum udna, Allah ya ce amma in kun koma zuwa ga saƙon Allah da kafirci, Allah ya ce za mu koma zuwa ga turo muku uquba da kuma azabtarwa. Wannan ita ce ƙa'ida da Allah ya ajiye ma bayi. Duk yadda ka yi wani lissafi, amsar ba za ta fito ba in ba haka lissafin ya fito ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba yadda za a yi mutane suna zaune cikin aminci, suna zaune lafiya, hankali a kwance, a cikin walwala, haka kawai Allah ya sako musu masifu da tashin hankali. Allah ya ce ni ba na haka. Hankalin suna kwance, suna cikin walwala, suna cikin natsuwa, suna cikin zaman lafiya, haka kawai Allah ya hargitsa musu al'amari, yaƙe-yaƙe ya tashi, masifu su taso, fitintinu su taso. Allah ya ce ni ba na haka. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم. Haka Allah yake shi tuntuni bai taɓa jirkita ma waɗansu mutane ni'ima da suke rayuwa a cikinta. Suna cikin walwala, Suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin zaman lafiya, abubuwa sun daidaita, haka kawai Allah ya tayar musu da fitintinu da rashin zaman lafiya. Allah ya ce Allah baya haka. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah bayi jirkita ni'ima da ya ma bayi bayan suna cikin ni'iman, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza irin yanayin da suke rayuwa a ciki. In sun canza, to irin yanayin da suka canzan sai kuma su gamu da irin wannan yanayi. Jama'a mun gane? In ma baka yadda ba, nan gaba da ka yadda. Duk dabaran al'umma, wallahi yanayin da suke ciki, irin wannan yanayin Allah ke musu mu'amala. Ko kafiri ne, ko kafiri ne ya shuka alkama a gonansa ko shinkafa, alkama ce za ta tsiro, Allah ba zai tsiro mishi da taba ba. Kuma ko liman ne ya shuka taba, don Allah na son sa, ba zai tsiro mishi da shinkafa ko alkama ba, taba ce za ta tsiro. Ba yadda za a yi ku shuka sharri ku ga alkhairi, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Allah ai ya bada labarin wata alƙarya, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna.
قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah ya ce ga wani misali da Allah ya buga muku. Allah ya ce ku saurara ku ji. Ƙaryatan, wata alƙarya ce, kanat aminatan mutma'inna, alƙaryan tana cikin aminci, ba ta da fargaba na yaƙe-yaƙe ko tashin hankali. Mutma'inna, kuma tana cikin natsuwa don ba ta da matsalan karayan tattalin arziki. Kanat aminatan mutma'inna ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arzikin wannan alƙaryan yana zuwa cikin walwala a sauƙi. Allah ya ce min kulli makanin, ta kowace fiska. Ko ɓawar rake aka zubar a cikin alƙaryan, wannan ɓawar raken su ya zama hanyar zuwan tattalin arziki. Ya atiha rizquha, arzikin alƙaryan yana zuwa mata min kulli makanin, ta kowace hanya. Fa kafar bi an umillah, wannan alƙaryan sai ta kafirce ma ni'imomin Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, Allah sai ya ɗanɗana ma wannan alƙarya, ya sanya mata tufa na tsoro, yaƙe-yaƙe, hare-hare, wal ju'i da kuma yunwa. Kamar wani ne ya ce Allah to yaya aka yi haka? Ya ce bima kanu yasna'un, saboda irin aikin da suke aikatawa. Yanzu kun ga yadda yanayin alƙaryan ai ya canza, kuma kun ji abin da ya sa yanayin ya canza. To shi Allah haka yake. Fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, Allah sai ya ɗanɗana ma wannan alƙaryan, ya sa mata tufa irin na yunwa, aka shiga matsalan abinci, wal khawf, ga tsoro, kullum ana cikin yaƙe-yaƙe da kai hare-hare. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa haka ya faru? Ya ce bima kanu yasna'un, saboda aikin da suke aikatawa. Aiki ne yake jawa ko ba aiki ba? Aiki ne. Allah bai canza wa mutane sai sun canza. Ko ka ji daɗin maganan ko kar ka ji daɗin maganan, wallahi sai an koma ga Allah a zauna lafiya. Wallahi sai an bi Allah a zauna lafiya, sai an tuba, sai an yi istighfari. In kuma an gyara, take abun zai gyara. Take abun zai canza. Mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, azabar da za a musu har ta gangamo za a markaɗe su, sai suka gyara suka bi Allah, azabar sai ta zo ta wuce.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما إلى حين.
Allah ya ce falaula qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha, ina ma da za a ce ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryoyi sun yi imani, imaninsu ya amfane su. Allah ya ce waɗanda aka yi ta halakar wannan, ina su ma da sun yi amfani da wannan damar, in ji Allah. Falaula qaryatun amanat, ina ma eh? Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha. Allah ya ce da a ce wata alƙarya daga cikin waɗannan alƙaryu da aka halakar da su sun kasance sun yi imani, fa nafa'aha imanuha, da imanin ya amfane su. Allah ce illa qauma Yunus, wadda kawai suka mori wannan daman, suka yi amfani da daman, mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal kizi fil hayatid dunya. Allah ce sai muka ɗauke musu wannan azabar walakancin a rayuwar duniya. Ina suna yin imani, Allah sai ya ɗaga. Amma in ka ga mutane suna cikin saba ma Allah, miyagun ayyuka da ta'addanci, kuma sun zauna lafiya, Annabi ya ce karkara ba ɗayan biyu, istidraji ne, rabonsu na lahira suke ci. Idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ala ma'asihi ma yuhibbu min ad-dunya fa innama huwa istidraj. Annabi ya ce in kaga mutum yana kan saƙon Allah kuma Allah na bashi duk abin da yake so a rayuwar duniya, Annabi ya ce karkara ba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 9. To sai Allah ya ce
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, Allah ya ce lallai wannan alqur'ani, karatu ya dawo kan alqur'ani, alqur'ani babban kundi. Inna hadha alqur'ana, Allah ya ce lallai wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwamu, ay ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce wannan alqur'ani yana shiryaswa, yana jagora, yana nusar da bayi zuwa ga hanya mafi dacewa, hanya mafi kololon alkhairi. Allah ya ce aikin alkur'ani kenan. Idan ka sa alkur'ani a gaba gare ka, ka yarda ya maka jagoranci, wallahi ba inda za ka je sai mafi kololon daraja a duniya da lahira. Idan ka raba gari da alkur'ani, to ka bi hanyar wahala. Yahdi lillati hiya aqwam, wannan alqur'ani yana shiryaswa, yana nusarwa, lillati hiya aqwam, ga hanya mafi dacewa, mafi albarka. Wa yubashshir almu'minina alladhina ya'maluna salihat, sannan wannan alqur'ani yana bushara ga mu'minai alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako. Ba wani abu da bayi suke da shi a bayan ƙasa mafi alkhairi da albarka irin alƙur'ani. Babu, babu, ba taɓewa mafi muni da mutum zai yi a rayuwa kamar ya nisanci alƙur'ani. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka Allah ya ce kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi maka wahayin ruhi. Allah ya ce daga al'amarinmu. Allah sai kira alqur'ani rai rai.
Ina mutum in ba shi da rai ya zama mushe. Allah sai ce to Alƙur'ani rai ne, wadda ya rasa Alƙur'ani wallahi ya rasa rayuwa. Wadda ya rasa Alƙur'ani ya rasa rayuwa. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar yadda muka yi wahayi wa sauran annabawa da manzanni da suka zo kafin ka, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka yi maka wahayin ruhi. Allah ya ce daga al'amarin shine Alqur'ani. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Allah ya ce baka zam kana mai sanin menene littafi ba, wani littafi aka saukar kafin Alqur'ani, walal iman, baka san imani ba, walakin ja'alnahu nuran. Allah ya ce sai muka sanya wannan Alqur'ani ya zama wani haske, na hadibihi man nasha'u min ibadina, da muke shiryas da waɗanda muke so da shi daga cikin bayinmu. Duk wanda ya riƙe Alqur'ani ya riƙe hablullahi albati, igiya ce da ba ta tsinkewa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran.
أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce ya ahalal kitabi, ya ku ahalal kitabi, qad ja'akum rasuluna, hakika ga manzonmu ya zo muku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitab, yana muku bayanin da yawa na abubuwan da kuka ɓoye a cikin littattafanku, kuka ƙi ku bayyanar, irin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin jefe mazinaci wadda ya taba aure da sauran hukunce-hukunce. To gashi manzon Allah ya zo yana bayanin waɗannan hukunce-hukunce da kuka ɓoye, wa ya afu an kafir, kuma yana kau da kai akan da yawa na abubuwan da kuka ɓoye wadda ba buƙatar su sai an bayyanar da su. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce hakika wani haske ya zo muku daga wajen Ubangijinku da wani littafi mabayyani wadda yake bayani daki-daki, shine Alqur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami. Da wannan Alqur'ani Allah yakan shiryas da waɗanda suka bibiyi yardan Allah. Allah, ina zaka shiryas da su? Allah ce subulas salami, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, kuma zai fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske, bi iznihi, da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma zai shirye da su zuwa ga hanya madaidaiciya. A wata aya Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka.
أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka, kayi riko gam, Allah ya ce da abin da muka maka wahayi na Alqur'ani da sunna. Innaka ala siratin mustaqim, kai ɗin nan Allah ya ce kana kan tafarki madaidaici, kana kan hanya miƙaƙƙiya ba karkatacciya ba. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharfun laka wa liqaumika. Allah ya ce wannan Qur'ani shine ɗaukakarka, shine mutuncinka, shine kimanka, wa liqaumika, shine mutuncin mutanenka, wa sawfa tus'alun, da sannu za a tambaye ku akan hakkokin sa ranar alkiyama. Innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce Alqur'ani shine darajarka, shine darajar mutanenka. Jama'a mun fahimta? Shi yasa ba wadda ya ma kansa rashin adalci kamar wadda ya ki tsayawa ya koyi Alqur'ani. Eh, Akwai da yawa, da yawa, da yawa ya ɗau Alƙur'ani ya karanta bai iya ba, kuma wallahi bai jin wani abu ne don bai iya ba. Bai ji wai wani abu ne don bai iya karanta Alƙur'ani ba. Duk wata formula da aka zo da ita a physics za ka warware, in Turanci ne har jarida kana musu gyara, a Hausa za ka karanta, ka ci mathematics, ka ci physics, ka ci biology, duk abin da ake buƙata ka ci. Amma in ka ɗau Ƙur'ani ba za ka karanta layi uku ba sai an kama ka. A Turanci ba za ka kamu ba, a lissafi ba za ka kamu ba, a duk abin da ya shafi duniyar ka ba za ka kamu ba, amma Ƙur'ani ba ka iya ba. Anya, anya, yalla boy. Haka ne. Ya kamata in dai za ka iya koyan karatun Hausa ka iya, to ya kamata ka iya koyan karatun Alƙur'ani ka iya. In dai za ka iya koyan Turanci ka iya, yalla boy, a tsaya a koyi Ƙur'ani. In baka iya ba akwai matsala. In baka iya ba akwai matsala. Amma dai tabbas, tabbas akwai rashin ba ma kai hakki, rashin kula da hakkin kai. A ce Alƙur'ani izu 60 baka iya ko izu ɗaya ba. Izu 60 baka iya ko izu ɗaya ba. To matsalar bayan kuma mutum bai iya ba kuma yana ganin don bai iya ba ma ba matsala ba ce. Bai jin wani abu a ransa wai don shi bai iya karanta Alƙur'ani ba. Duk Alƙur'ani ba za ka buɗe falle ɗaya ka karanta shi daidai ba. A haka kuma yana ganin ya waye. Haba malam. Malam, Ubangijin da ya halicce ka yayi wahayi, ba ruwanka da wahayi, kuma ka ce ka waye? Kuma ka ce ka waye? Wallahi kai na cikin duhu. Kai na cikin duhu. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwar duniya, ka nema ka koya ka yi iliminsa, ka je ka koya ka nema ka yi ilimi. Amma kar ka yadda ka bar Alƙur'ani kuma shine a baya. Kar ka yadda ka bar Alƙur'anin ka shine a baya. Kar ka yadda ka bar Alƙur'ani shine a baya. Kar ka yadda ka bar Alƙur'ani shine a baya. Alƙur'ani rayuwa ce gaba ɗayanta ta ko ta wace fiska. Alƙur'ani jagora ne. Alƙur'ani jagora ne. Alƙur'ani haske ne. Awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce, awa man kana maitan, yanzu wadda ya kasance a mace ba rai a jikinsa, fa ahyaynahu, Allah ce sai muka rayas da shi, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Nuran ɗin nan Alqur'ani ke. Da Alqur'ani ake rayas da mutane. Yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi a cikin mutane, kaman mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha, yayi daidai da wanda yake tafiya a cikin dufai, sannan kuma ba mai fita ne daga cikin dufan ba. Sai ɗaya. Shi Alkur'ani ka gan shi, alaka da shi kawai na ƙara wa mutum albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun, Allah ya ce wani irin littafi ne, anzalnahu ilayka mubarakun, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ce mubarakun, mai albarka.
Liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin ayoyinsa, su lura da saƙon da yake ɗauke da shi. Wal yatadhakkara ulul albab, Allah ce don masu hankali su wa'astu da shi. Allah ce littafi ne mai albarka. Shi yasa kuma ka lura, idan mutum ma'abucin Alƙur'ani ne, ka je ka samu irin dattawa da suka shekara 70, 80 ɗin nan, haka za ka same shi da ɗan hantsi ya ɗauko ƙur'aninsa, yana ɗan dubawa, ya juya wannan fallan ya karanta, ya juya wannan fallan. Kaga an yi tsufan arziki. Amma a ce ka shekara 80 ba za ka iya ɗaukan ƙur'ani ba, sai dai ka ɗauko jarida. Haka za ka ga mutum da jarida da ƙire ke kallonta yana ta ka karanta jarida ba laifi ba ne, amma baka iya karanta ƙur'ani ba kuma ƙauyanci ne. Ma'abucin ƙur'ani haka za ka ga shekaru suna shiga sai je manne ƙur'aninsa, yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa, har kuma rai ya halinsa. Kuma shi Alƙur'ani na daga cikin albarkarsa, ko shekaran ka 90 ka je koyansa da ka iya. Yanzu wannan makaranta da su Malam Ibrahim da su Malam Hassan suke jagoranta, bata wuce shekara 2 ba muka ware wannan ɓangaren, muka ce dattawa ne kawai ake buƙata a wannan ɓangaren. Daga baya waɗansu daga cikin masu ɗan ƙarfi a jiki sun shiga, amma manufarta dattawa ne. Akwai malamin wadda ya yi jikoki da su, akwai farfeso a ajin, akwai dokto dokto a ajin, kai akwai masu martaba a ajin. Kafin shiga azumin nan ake gaya mun sun isa Suratun Nisa'i. Shekaru sun yi albarka ko ba su yi ba? Sun yi. Galibi duk manyan da suke ajin, galibinsu duk sun yi ritaya ma. Gashi nan yanzu sun ɗauko ƙur'anin har sun doshi kusan izu 20. An yi ko ba a yi ba? An yi. Ka tashi ka nema, ba a makara wa neman addini, ba a makara a addini, ba a makara. In shekaran ka 100 ne a addini, ba a makara. Wadda ya makara wadda bai fara ba, wadda ya makara wadda bai fara ba. Ɗanka ya haddace Alƙur'ani, ‘yarka ta haddace, su zo su koya maka. Me a ciki? Me a ciki? Ba komi. Allah ya samu dace. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Allah sai ce wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati, lallai waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ya tsare mu, waɗanda suka kafirce ma Allah, a atadna lahum azaban alima. Allah ya ce mun tattalar musu, mun tanadar musu da wani azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Wadda suka yi imani ga sakamakonsu, Allah ya musu tanadin sakamako mai girma. Waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya yi musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Saboda ka imaninka ka tsaya ka bashi kula, ka tsare imaninka. Duk abin da ka san zai watsa maka imaninka, irin kafirci, irin shirka, ka nisance shi. Duk abin da ka san zai tauye maka imaninka, saƙon Allah, kowane irin saƙon Allah yana tauye imani. Zina yana tauye imani, shan giya yana tauye imani, sata yana tauye imani. Duk abin da zai taɓa maka imani ka nisance shi. Mafi girman abin da za ka yi riba da shi a rayuwarka da kuma tsayuwanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala shine imaninka. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Allah kenan. Wa yad'u al-insanu bisharri du'a'ahu bil khair. Allah ya ce dan adam yakan zakalkale yayi addu'a na sharri, du'a'ahu bil khair, ai ka du'a'ihi bil khair, yadda yake tsayawa yayi addu'ar alkhairi. Wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce dan adam yana da gaggawa. Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi. Allah ya ce dan adam yakan tsaya ya roƙo sharri a wajen Allah a kansa ko akan al'umma, Du'a'ahu bil khairi, irin yadda yake roƙon Allah alkhairi. Wa kana al insanu ajula. Allah ce dan adam yana da gaggawa. Idan abu yaki warware mishi kawai sai ya fesa addu'a. A wata aya Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum.
للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي
Alqur'ani kenan. In ana karatun wani yaƙin kamar da kai ake.
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, inda Allah na gaugawan amsa addu'an sharri da mutane suke yi wa kansu irin yadda yake gaugawan amsa musu addu'o'insu na alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da ba kowa a duniya. Kasan Allah ai ya san mutane. Wani idan ya tashi feso addu'a, duk Najeriya zai fesa mata addu'a. To in Allah zai karɓa, ya samu matsala. Wani gwamnatin zai kalla gaba ɗaya, gwamnatin gaba ɗayanta ya ce Allah tsine mata. To kaga wadda fa ya tsine wa gwamnati gaba ɗaya, harkar ilimi ya shiga uku, harkar kiwon lafiya ya shiga uku, harkar noma da kiwo ya shiga uku, duk wani abu da yake ƙarƙashin gwamnati ya shiga uku. To in an amsa wannan addu'an za a zauna lafiya? Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharrasti ijalahum bil khairi, inda Allah na saurin amsa addu'ar sharrin mutane da suke yi wa kansu, isti'jalahum bil khairi, yadda yake gaugawan amsa musu addu'an alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da kowa kwanansa ya kare. Haka ne kuma haka ba? Ka san wani inda yanzu za a bashi dama a ce shi ya yi addu'a a amsa mishi, ya roki Allah a kanka zai yi addu'a. Haka ne. Wani kai ne matsalansa, kai ne baya so. Haka ne. To amma sai a yi Allah mai rahama mai jin kai sai ya kau da kai. Yana daga cikin abin da ya addabi al'umma, miyagun addu'o'i ya mata yawa. Wani shi yana ganin in ya ɗaga hannu, Allah Allah ka tsine ma azzalumin nan, shi ma ba akwai sauran canjin mai gidansa a aljihunsa ya makale. Za ta shafe shi ko ba za ta shafe shi ba? Za ta shafe shi. Lokacin da yake addu'a shi ma akwai sauran canjin da ya makale. To Allah in ya zo sai ya ware wani azzalumi banda wani? Haka ne, haka ne. Eh, haka ne. Annabi ya hana wannan tsine-tsinen. Annabi ya hana, ya ce mu'mini baya haka. Karka tsine ma wani abu. Annabi ya ce ka dace da lokacin da ake amsa addu'a, kai ma daga ƙarshe ka zo ka shiga halin kakanika. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tad'u ala anfusikum. Annabi ya ce kar ku dinga munanan addu'a makayukanku. Wala tad'u ala auladikum. Annabi ya ce kar ku dinga munanan addu'a ma 'ya'yanku. Wala tad'u ala khadamikum. Kar ku dinga munanan addu'a wa hadimanku, yaran gidanku. Wala tad'u ala amwalikum. Annabi ya ce kar ku dinga munanan addu'a ma dukiyarku. Annabi ya ce kar ku yi. La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata, don kar ku dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a kuma a amsa ku shiga halin kakani kai. Fa yastajibu lakum, ƙarshe kuma Allah ya zo ya amsa. Annabi ya ce la tad'u ala anfusikum, kar ku yi munanan addu'a makan. Wala tad'u ala auladikum, kar ku yi munanan addu'a ma 'ya'yanku. Wala tad'u ala khadamikum, kar ku dinga munanan addu'a wa hadimanku, yaran gidanku. Wala tad'u ala amwalikum, annabi ya ce kar ku dinga munanan addu'a ma dukiyarku. La tuwafiqu min Allahi sa'a yus'alu fiha ata, kar ku zo ku dace ku yi addu'ar a lokacin da Allah ke amsa addu'a kuma ya amsa, fa yastajibu lakum, ya amsa addu'ar kuma ku zo ku shiga uku.
Annabi ya ce ku daina, musamman munanan addu'a akan 'ya'ya. Da yawan yara, da yawan yara sun lalace ne saboda addu'o'in iyayensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathu da'awatin mustajibatun, akwai waɗansu addu'o'i guda uku, Annabi ya ce karɓaɓɓu ne, sai ya ce la shakka fihinna, ba kokonto in an yi su Allah zai karɓa. Jama'a kuna ji? Salatu da'awatin mustajibatun, Annabi ya ce mustajabatun, Annabi ya ce akwai waɗansu addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce la shakka fihinna, ba kokonto waɗannan addu'o'i karɓaɓɓu ne. Da'awatul mazlum, addu'ar wadda aka zalunce shi, duk wadda ka cuce shi in yama addu'a, kar ka raba ɗayan biyu za ta kama ka. Kar ka raba ɗayan biyu addu'ar za ta kama ka. Wa da'awatul musafir, Annabi ya ce da addu'ar matafiyi yanke, Annabi ya ce addu'ar karɓaɓɓiya ce. Wa da'awatul walidi ala waladihi, da mummunar addu'an da uba ya yi wa ɗansa. A wata riwaya wa da'awatul walidi li waladihi, da addu'ar alkhairi da mahaifi ya ma ɗansa, in na sharri ya mishi za ta karbu, in na alkhairi ya mishi za ta karbu. Karka yadda kama ɗanka mummunar addu'a, kar ka yadda kama wani mummunar addu'a, karki yadda ki ma ƴarki ko ɗanki mummunar addu'a. Kasan uwa ce za ta kalli ƴarta ta ce mata ƴar iska, ke dai a tsiyace za ki ƙare. Annabi ya ce kar ku yi don kar ku dace da lokacin da ake karɓan addu'a Allah ya amsa. Jama'a mun fahimta? Kar ku dinga munanan addu'a ma 'yan uwanku, kar ku dinga munanan addu'a ma 'yan uwanku. Akwai lokacin da in aka dace da wannan lokacin Allah sai ya karɓi addu'a. Kar ku dinga munanan addu'a. Idan aka dace da lokaci na karɓan addu'a sai ta karɓi, shikenan kuma ka watsa gidanka da kanka. Wani wa matarsa zai tsine wa albarka, haka ne ko? Eh, wani ya dubi ƙasan gaba ɗaya ko jihar duk ya tsine musu albarka, haka ne. Wannan sai kana kallon social media, wani haka kawai zai tashi a bacci ya ji wani abu da ya ji, kawai sai ya hau shafinsa ya fara rubutu, sai ya hau shafinsa ya fara rubutu, ya faɗi abin da yake so, ya rufe wayansa ya koma ya ci gaba da baccinsa. Allah ya ce wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khairi wa kana al insanu ajula. Dan adam yakan yi addu'a na sharri kamar yadda yakan yi addu'a na alkhairi. Me yasa? Allah ce dan adam na da gaggawa. Idan ya ga abin da yake so bai yiwu ba, to sai fara addu'a. To ya zama addu'ar alkhairi da fatan alkhairi su zama su ne abin da harshenka ya saba da su. Ko mutuwa aka yi, Annabi ya ce kar ku dinga wayyo Allah kuna faɗin kalmomi munana, domin mala'iku suna amin amin ma abin da kuke faɗa. Ku san me da ku faɗa. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulu, suna amin amin akan abin da kuke faɗa. Saboda haka duk musulmi ya zama yana da tsari, ya san me ya kamata, ya san me bai kamata ba. Jama'a mun fahimta? Kamar yadda muka maimaita, musamman akan 'ya'ya, musamman akan 'ya'ya, musamman akan 'ya'ya. Iyaye da yawa suna munanan addu'o'i ma 'ya'yansu, kuma wani akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani za ka samu miji ya kawo mata, mijin bai mata ba, Ce ita ba ta son shi, sai ce sai tsine mata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ba ka da hakkin kamar yarka auren dole a musulunci, balle ka ce in ta ce ba ta so da ka tsine mata. Don me za ka tsine mata? To suna nan da yawa akan hakan iyayen sun zai tsine musu. Haka ne ko? Wani wajen wa'azi ne, baban zai ce mishi ka daina zuwa, in ka sake zuwa zan tsine maka. Eh, wannan tsinon ba abin da za ta yi, don ba akan hakki ba ne, ba akan hakki ba ne. Duk addu'an da mahaifi ya yi akan ɗansa, in aka dace ɗan ya cutar da shi, to za ta iya kama shi, amma ba addu'ar da ya mishi akan zalunci ba, addu'ar da ya mishi akan zalunci ba. Ya kamata kowa ya zan mai tarbiyya, tarbiyya irin ta addini. Tarbiyya ta addini shine ka san iyalanka me hakkokinsu a kanka, me hakkokinka a kansu, don kar ka zo kana mu'amala da su da ƙarfa-ƙarfa, abin da ba hakkinka ba ka mamaye. Haka ne ko? Abinda hakkinka ne ka mallake shi, abin da ba hakkinka ba ne ma ka mallake shi, sai ya zam kana rayuwa da su da zalunci. Idan kai shugaba ne a ma'aikata, ka san meye hakkokinka, ka san meye hakkokin na ƙasa da kai, don kar ka zo da abin da yake hakkinka, yallaɓoi, da abin da ba hakkinka ba duka ka danne, sai ka je ka gamu da Allah a wani yanayi da za ka yi da dama. Kuma kamar yadda mu karanta, duk wadda ka zalunce shi, in ya maka addu'a za ta bi ka. Da'awatul mazlum ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'ar wadda aka zalunce shi ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'ar wadda aka zalunce shi ba ta faɗuwa ƙasa banza. To kaga kenan ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Eh, shi wannan an zalunce shi, shi kuma ya yi addu'a, shi kenan duk kaga zubar gado. Haka ne. Kasan ko dan yi zalunci aka ja mishi, Allah ya sama cewa yake a ƙara mishi. Ai akwai su. Eh, zai ce Allah ya isan kan ya samu waɗansu da yawa suna nan. Allah ya samu dace. Jama'a, mu kwana a nan. In mun shiga wannan ayan ba za mu kammala ta ba, mala da mu zai mun haka. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.